Eh to, kamar yadda kowa sani, yau wannan rana rana ce wadda dukkan magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Zamfara suka yi dandazo suka zo nan hedikwatar jihar Zamfara domin raka ministan tsaro na ƙasa Bello Mutum Matawalle don ya gaisa da al'ummar jihar Zamfara kamar yadda shugabanni suka yi ga magoya bayansu.
Za a ce a yau ka ziyarci muhimman wurare domin yin ta'aziyya.
Eh, wannan ba sabon abu ba ne gare ni. Duk lokacin da aka yi rashe-rashe a nan Ƙaura da kewaye da duka ma faɗin jihar Zamfara inda na san ina da haƙƙi, duk lokacin da Allah ya kawo ni nukan kewa in tabbatar da na yamma waɗanda suka yi rashi jaje, in kuma abu murna ne yanzu in musu murna, saboda ba sabon abu ne, abin ne sabon yi ko shi.
Za a ce muna ji kuma muna gani a kafafen sada zumunta irin yadda magoya bayan ka ke turza maganar takara. Al'umma za su zo su ji daga bakin ka.
Eh, ba mamaki, tun da na daɗe ina siyasa, yau shekara ta 35 ina siyasa. Saboda haka kusan kowane saƙo na wannan ƙasa na sani. Saboda haka ba abin mamaki ba ne na riƙa mukamai gwargwado da dama, kuma duk mukaman da aka riƙa gwargwado an yi abubuwa waɗanda za a ce dai ba za a ba mara kunya ba. Saboda haka koyaushe mutane suna ganin abubuwan da aka yi na alheri, suna kallon wata rana wadda za a maimaita irinsu.
Kamar wace kujera misali ake hasashen misali ka nema?
Kamar yadda ka sani, ita jam'iyyar APC ta ƙasa, musamman ta jihar Zamfara, tana da shugabanni da komi da komi, kuma akan tsaya a yi abubuwan da ya kamata, a yi la'akari da yadda jama'a suke da alaƙa da sauran mutane, a yi amfani da wannan wurin tsayawa takara. Kuma kamar yadda ka sani, ni ba mutum ne mai son ta da hargitsi ba. Yanzu na kai shekaru masu dama, kusan duk wanda ke wannan jiha abokin siyasa ne, kuma ana zama a tattauna a ga abin da ya kamata a yi. Kuma duk da za a ba mutane dama da haƙoƙinsu, duk wanda ka son yi abin da ya kamata shi shi.
To kamar ya kake ganin al'ummar yankin Zamfara ta Arewa da sauran jihar Zamfara za su kalli wannan buƙata ta magoya bayan ka?
A'a, ai ba wai yankin Zamfara ta Arewa ba, jihar Zamfara baki ɗaya da ita ma kanta Najeriya baki ɗaya, mutane duk suna la'akari da abubuwan da ka taya ga shugabanni da mabiya. Saboda haka kowane lokaci jama'a su ne suke faɗin abin da suke so, kuma abin da suke so ɗin nan shine abin da ya kamata a yi musu.
Daga ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC?
To, ina kira ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara su zama masu haɗin kai ko masu soyayya juna. Ko yaushe kiran da nake yi ma al'umma shine a duk mutumin da yake ganin cewa idan aka zaɓe shi an ba shi dama don yayi yadda yake so, to ya kuskure. Sannan kuma duk lokacin da ya zama na mukami dama ce ta shagali, to ƙasa ba za ta ci gaba. Ko shi ne abin da nake dibi, wanda da aka ba dama ta ya jagoranci mutane, to an ɗora mashi nauyi wanda ya kuma haƙƙi ne gare shi ya ajiye wannan nauyi ta hanyar bauta ma jama'a. Idan aka samu dama, bauta ma jama'a kai, ba shagali akai ba. Ni wannan shine abin da na tsaya kai shi, kuma shine aƙidata, kuma ko shi shine tunanina. Kuma ina ƙara kira ga jama'a da cewa duk lokacin da aka zo aka ce ana son a zaɓi shugabanni, to a yi la'akari da shugabannin da sun ka ɗauki shugabanci bauta ba shagali ba.
To muna godiya.